Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin ƙayar ajali, kashi na 5. Kafin in shiga cikin labarin kai tsaye, ina so in miƙa godiya ga mabiya wannan channel, wato masoyan Mutta Jalingo, waɗanda suke ci gaba da bani ƙwarin gwiwa da kuma nuna min soyayya ba ƙaƙƙautawa ta hanyar yin comment da liking da kuma subscribing, har ma da waɗanda suke yin share a group group nasu. Ina matuƙar godiya sosai, Allah ya bar zumunci. Sai mu shiga cikin labarin kai tsaye. Abdul sauri kawai yake yi ya isa ga ɓangaren wajen maganin domin ganin ya siyo kamar yadda likitan ya ce da shi. Ya miƙa takardar da ita zai amshi maganin. Haka kawai sai ya ji ƙirjinsa na bada sautin tas tas, yana jin tamkar wani abun da ya sani ko ya taɓa mu'amala da shi na shirin kusantarsa. Jikinsa a saɓule ya karɓi maganin, ya juya yana mai jin sautin da ke fita daga ƙirjinsa yana sake ƙaruwa. Budurwar kuwa tun bayan barin wajen da suke tare da Mufida, ta ci gaba da bibiyar Abdul cikin takun sirrinta. So take ta gano mecece matsalar da har ta kawo shi cikin wannan asibitin. Ɗaki mai lamba 87 ta ga ya shiga bayan ya tura ƙofar ɗakin cikin nutsuwa. Ta lafe jikin wata katanga, ta soma jin ƙirjinta na bugawa. Ta lumshe idanuwanta, take wasu bidiyoyi na daga cikin rayuwarta suka soma dawo mata baya. Ta yi azamar barin wajen, ba tare da kowa da ke harabar asibitin ya lura da halin da take ciki ba. Abdulkarim, kamar yadda ya tsara, daidai wannan lokacin jirginsu ya ɗaga zuwa ƙasar Najeriya. Duk wasu ayyukansa ya tattare ya kulle komai, domin a yanzu ma baya jin cewar zai dawo ƙasar gabaki ɗaya. Hakan ya sa ya soma tunanin sai da kamfaninsa gaba ɗaya da kuma shagonsa. Mubina kuwa, cikin wani ƙasurgumin baƙin daji suka dira, tun sa'ilin da wannan aljanin ya ɗauke ta. Shimfiɗe ta yi a kan ciyaye koraye, ya soma binta da kallo kamar bai taɓa cin karo da ita ba sai yau. Ya soma zagaye ta da wata sanda ta azurfa, sai dai jikin sandar tamkar siffar maciji ne, hakanan jikinta duka koraye ne, gami da ratsin fatsi-fatsi. Take wani haske ya soma fitowa daga jikin wannan sandar, ya soma sauka kan Mubina da ke kwance, wacce bata san abin da ke faruwa ba. Cikin ƙanƙanin lokaci halittar Mubina ta soma sauyawa, abin da bai fi sakanni ba, ta koma rabi mutum rabi jelar kifi. Fuskarta ta canza kala daga farinta zuwa baƙi, bakinta ya ƙara girma. Hakanan gashin da ke shimfiɗa kanta ya ƙara tsawo da cikar kamala. Ya soma hura mata wani farin hayaƙi da yake fitowa daga bakinsa. Take ta miƙe tsaye ta buɗe idanuwanta waɗanda suka canza kala zuwa koraye. Ya yi wata girgiza. Siffar shi ta sauya daga tsoho zuwa matashin saurayi ɗan kimanin shekaru 187. Ya shiga ƙyaƙyacewa da wata iriyar dariya mai firgitar da mai sauraro. Tabbas haka nake son ganinki, ki sani cewa ke ɗin tawa ce, babu wani mahaluki da ya isa ya raɓe ki, sai ni Maltas uba ga yaranmu. Ya sake ƙyalƙyalcewa da wata iriyar dariya, kafin ya miƙa hannu ya janye sandar da ke riƙe da ɗaya hannun nashi. Fit ta ɓace kamar bata taɓa wanzuwa a wajen ba. Zo nan matata, ya soma kiranta yana mai miƙa hannu. Mubina ta soma takawa sannu-sannu har ta isa gare shi. Ya sake miƙa hannunsa da nufin ƙanƙame ta. Tamkar walƙiya haka ya ji an yi jifa da shi. Ya miƙe da sauri yana mai togajiya da sandar da ya bayyanar da ita yanzu ga hannunsa. Ya hau ƙyaƙyata dariya kafin ya murtuƙe fuskar shi, tamkar bai san dariya ta wanzu a doron duniya ba. Ki bayyana gare ni tun kafin baƙar izzata ta iso gare ki. Maltas ya yi furucin cike da tsawa. Tun ba a je ko ina ba aka sake yin wacce kali da shi, har sai da ya lula sosai kafin ya faɗo ƙasa. Ya sake miƙewa da azamarsa, ya ɗaga sandarsa da nufin yin amfani da ita, aka yi jifa da sandar. Wani haske kore ya gauraye dajin, suka hau girgizawa kamar za su ɓallo daga jikin reshensu su faɗi ƙasa. Sai da aka yi mintuna 3, sannan hasken ya ɗauke. Wata kyakkyawar halitta ta bayyana mai siffar mace. Ba za ka iya yi mata komai ba muddin ina raye, ta yi furucin. Haka ke ma ba za ki iya tseratar da ita daga gare ni ba, kin yi kuskure matuƙa. Ta dara har manyan haƙoranta suka bayyana. Kada ka sake aikata wani kuskuren Maltas, domin cewa ita kan ba matarka ba ce ba. Ƙarya kike yi Yungu, ba za ki iya aikata komai a kaina ba. Idan kere na yawo, zabo na yawo, wata rana za su haɗu ai. Mu zuba mu gani wake da nasara tsakanin ni da kai, shege ka fasa ce. Tana gama faɗin haka ta suri Mubina suka ɓace daga wajen. Nan Maltas ya hau kururuwa, tamkar zaki a dawa. Asibiti. Abdul ya tura kai ga ɗakin, yayin da ya tadda mu zaune gefen gadon da Dadi ke kwance.
Ya miƙa mata ledar maganin ba tare da ya ce komai ba ya juya don fita. Kana fushi ne, Abdul? Mom ta ce masa. Bai juyo ba, ya ba ta amsa da ko ɗaya, sai dai ina kewar matata. Ya faɗa cike da raunin zuciya da sanyin murya. Ka yi haƙuri, babu abin da za mu iya yi maka ne. Tabbas Mubina a yanzu ba taka ba ce, kamar yadda Goggo ta faɗa. Ba zai yiwu ba Mom, ku daina hautsina min ƙwaƙwalwa, domin ko sama da ƙasa za su haɗe, ba zan taɓa yarda cewa Mubina ta tafi kenan ba. Ya faɗa tamkar zai rufe Mom da duka. Bata ce masa komai ba har sai da ta sauke wata ɓoyayyar ajiyar zuciya. Kafin ta ce, je ka nemo ta Abdul Jalal, idan har hakan zai baka salama cikin zuciyarka. Ya juya yana mai tsire ta da kallo, ya gaza cewa komai. Suna haka Goggo ta turo ƙofar ɗakin gami da furta, idan har ka tafi kai ma ka saka a ranka cewa ba za ka dawo ba. Kafin ka tafi ka soma sanin wace ce Mubina, sannan menene haɗinta da Jinnu, menene asalinka? Ya juyo yana mai bin Goggo da kallo, kafin ya ce, na jima ina son sanin haka Goggo, don Allah maza hanzarta ki sanar da ni. Mom da ke zaune ta miƙe da sauri ta isa ga Goggo, kana ta ce, don Allah kada ki ce komai Goggo, kin manta alƙawarin da muka ɗauka? Kada ki sa mu rasa rayuwarmu gaba ɗaya. Ta ƙarasa faɗa tana mai riƙe sawayen Goggo. Goggo ta ja wani tsaki kafin ta ce, rasa ran me? Rasa ran banza da wofi? Shin na tambaye ki, a hakan kin tsira ko kuwa? Shin a hakan kin sami zaman lafiya ko kuwa? A yau ba gobe ba, ko kuna so ko ba kwa so, lallai dole ne sai ya san gaskiyar al'amarin. Abdulkarim kuwa ya sauka lafiya lau, sai dai cikin ransa yana kissama abubuwa da dama. Kallon babban ƙyauren da ke makale da katangar katafaren babban gidan nasu yayi, ya sake tunzura zuciyarsa. Kallo ɗaya ya masa ya kawar da kansa gefe, ya miƙa wa ɗan sahun kuɗin da bai san yawansu ba, ya wuce kai tsaye zuwa ga ƙaramar ƙofar shiga gidan. Ya ƙwanƙwasa ƙofar, hakan ya ankarar da mai gadin gidan cewa akwai wani mai son shigowa gidan. Ya leƙa ta ‘yar ƙaramar taga, ya yi kicibus da Abdulkarim tsaye, sai faman jan tsoka yake yi. Ya koma da sauri ya zare sakatar da ke riƙe da ƙofar ya buɗe ƙofar, tare da juyawa da sauri zuwa cikin gidan, yana mai ɗaga sauti tare da furta, ƙaramin mai gida ya dawo. Ya sake buɗe maƙogwaro, yana mai sake amayar da saƙon da yake son isarwa ga dukkanin kantafanin ahalin gidan. Ƙaramin mai gida ya dawo. Kowane mahaluki da ke cikin gidan sai da ya fito zuwa harabar gidan don tabbatar wa kansa abin da ya jiyo daga bakin mai gadin gidan. Tsaye take jikin ma'adanar ajiyar kaya, ta sakala hannunta ɗaya kenan za ta buɗe murfin domin ɗaukar tufafin da za ta sanya su, su suturta mata jiki. Ta jiyo sanarwar da mai gadi yake yi, ta yi sororo tare da yin wani mugun sanyi. Jikinta ya sake yin wani sanyin la'asar, tamkar ana zare silin nama daga jikin mahaɗarsa. Ta rufe murfin ma'adanar ba tare da ta ɗauki tufafin ba. Ta juya tare da zaunawa kan gefen gadon da ke mamaye a ɗakin. Daidai lokacin wata matashiyar budurwa ta shigo ɗakin da gudu-gudunta, cike da farin ciki mamaye saman fuskarta. Ta ce, "Anti, yaya ya dawo kuma na tabbata duk." Kalamanta suka katse, duba da yanayin da ta iske ta zaune, ta zube hannayenta biyu saman kumatunta da alama dai tunani take yi. Ta ƙarasa a hankali gare ta tare da sauƙe mata hannayen. Kana ta ce, "Me yasa haka anti? Me yasa ba za ki yi murna da dawowarsa ba?" Har sai da ta sauke wata siririyar ajiyar zuciya kafin ta iya ce mata, "Shin kina ganin bayyanar murnar tawa zai iya sauya abin da ya daɗe a ƙudundune? Shin zai iya saka zuciyar ɗan uwanki ta yi sanyi? Ina ganin hakan babu wata fa'ida a ciki." Ta girgiza kanta tare da damƙe yatsunta cikin nata kafin ta ce, "A'a anti Fadma, sam kada ki ce haka. Kada ki manta kowa a cikin gidan nan yana matuƙar son ki, banda mutum ɗaya wanda kuma zaune nake ƙarƙashin inuwarsa. To sai me dan baya son ki? Amma kowa ai yana son ki, musamman Abi da Ammi da kuma ni." Ta yi ‘yar ƙaramar dariya kafin ta ce, "Har yanzu ke yarinya ce, ba za ki taɓa iya gane mai kalmar so take nufi ba. Maza je ki tare ɗan uwanki. Ke fa antiya na?" Ta jefa mata tambaya. "Je ki kawai, zan fito daga baya." Fadima ta bata amsa. Bata sake cewa komai ba. Ta miƙe ta fice daga ɗakin, jikinta duk babu wani kyakkyawan kuzari, sai ka ce mara laka. Mubina kuwa, can saman wani dogon tsauni suka dirarwa, cikakkiyar farfajiyar fada da ta jima da wanzuwa a wajen suka yi wa tsinke. Yungu da Mubina suka zube gaban wani dattijon mutum mai kimanin shekaru 199,000, Fari tas, hakanan kowane gashi na jikinsa fari ne, sai dai halittarsa ba za ta iya fasaltuwa ba saboda muninta. Ka gafarce ni ya mahaifinmu, haƙiƙa Maltas yana neman wuce gona da iri. Dattijon ya miƙe tsaye tare da ɗan yin tako da sawayensa bisa iskar wajen. Ya hura wani farin haske zuwa ga Mubina, wanda take ta koma ainihin halittarta ta sahun mutane. Ya koma kan karagar tasa ya zauna, tare da yin nuni ga wata sanda, sai ga ta maƙale a faffaɗan hannunsa. Kada ki damu Yungu, haƙiƙa zan ɗauki babban mataki. Ya ɗan nisa kafin ya sake cewa, ku tafi tare da ita, ku ba ta duk abin da take so. Bayan kwana 2 za ki mayar da ita inda ya ɗauko ta. Me yasa ba za ta zauna da mu ba ya babana? Ya ɗan yi dariya kafin ya ce, har yanzu ba mu da tabbas cewa ta zama jininmu ko jininsu. Ƙoƙarin gano hakan abu ne mai matuƙar wuya. Ba kya ganin yadda wannan ɗan tsuntsun ya fige ya tada hankalinsa saboda rashinta? Zan mayar masa da ita, saboda na lura yana matuƙar kula min da ita. Ko da ba na raye, na san ba zai bari ta yi kuka ba saboda son da yake yi mata. Haƙiƙa ya fi mu son ta sosai, wannan dalilin kaɗai ya sa na yafe wa kaina ita. Ina alƙawarin da ka ɗaukar mana ya babana? Ya ɗan sauke ajiyar zuciya, kafin ya ce, ku yi haƙuri da hakan, amma zan sake duba hakan, je ki da ita. Ya miƙe ya isa ga bakin wani tulu, ya saka hannunsa ɗaya ya shafe bakin tulun, sai ga su Goggo sun bayyana saman bakin tulun. Ya yi hanzarin dukan bakin tulun tare da faɗin, za ki tafka babban kuskure, muddin sirrinmu ya fita, ki yi barci na tsawon wasu kwanaki. Ya babana, mai ke faruwa? Ta jefa masa tambaya. Ki ɗauke ta ku tafi da ita, kada ki dawo min nan har sai na neme ki. Yana ida faɗin haka ta miƙe tare da surar Mubina da ke barci suka ɓace daga cikin fadar. Asibiti. Goggo da ke tsaye ta janyo hannun Abdul ta zaunar da shi tare da furta, zan sanar da kai sirrin da baka taɓa sani ba Abdul. Ko da kuwa hakan zai kawo ƙarshen fitar numfashina. Abdul ya gyaɗa kai tare da furta, ina jin ki Goggo, maza sanar da ni hakan. Ta yi shiru bata ce komai ba har na tsawon wasu 'yan daƙiƙu. Hakan ya sake bawa Abdul damar furta, ki sanar da ni Goggo. Shiru ya sake mamaye ɗakin har sai da Abdul ya kamo hannun Goggo yana shirin sake furta wasu kalmomin, ya ga Goggo ta shimfiɗo saman ƙirjinsa. Ya ɗaga ta da hanzari yana mai sake ambatar sunanta da ƙarfi, amma shiru babu wani motsi daga wajen Goggo. Al'amarin da ya dugunzuma hankalin Abdul kenan da mom har suka rasa abin da za su yi. Cikin nasara Abdul ya soma karanta duk addu'ar da ta zo bakinsa yana tofawa Goggo. UK Yalza ce zaune gaban James tana tuhumarsa inda Abdulkarim ya tafi. James da ya sha matuƙar azaba a hannunta wanda da ƙyar ya iya furta wani furucin. Cikin wahala ya ce, ni da nake ɗan adam ban san inda yake ba, amma ke za ki iya sanin inda yake, ki min gafara, rabona da shi tun ɗazu wajen 9. Ta tofar da wani kakkauran yawu kafin ta miƙe ta soma safa da marwa a ɗakin. Ta fi mintuna 40 tana zagaye ɗakin kafin ta iya furta, ba zan iya gano komai ba a yanzu, domin inda yake akwai shamaki mai yawa tsakanina da shi. Ina son sani a ina yake, me kuma yake yi a yanzu. Ta hakan ne kawai zan iya sanin wani mataki zan ɗauka. Ta juya tana mai kallon James, kana ta ce, maza kirawo shi ka tambayar min shi yana ina, kuma kada ka kuskura ka nuna wasu alamomin da zai iya ƙin sanar da kai inda yake. Ta janyo wayar tarhon gidan ta jefa wa James. James ya ɗauka da sauri yana mai latsa lambar wayar Abdulkarim. Switch off. Haka ya ji wayar a kashe. Wani tunani ya faɗo masa, nan take jera lambobinsa na Najeriya ya soma kira. Cikin 'yan sakanni lambar ta shiga. Hello boss? Daga ɗaya ɓangaren wajen Abdulkarim ya dafe goshinsa kafin ya ce, sorry James, yanzu haka ina gida Najeriya, kuma ina kyautata zaton na tafi kenan ba zan dawo ba. Abu ɗaya zan sanar da kai cewa wannan gidan ya zama mallakinka. Ba daman kana son yin aure ba, to ka yi aurenka ciki. Na riga na sai da duk wasu ƙadarorina, ka nemi abin yi ka daina wannan aikin koko. Yes boss, thank you boss. James ya shiga faɗawa Abdulkarim kafin ya katse kiran. Ya ɗago kansa yana mai kallon Yalza da ta kafe shi da manyan idanuwanta masu firgitarwa. Yana ina? Nigeria. James ya bata amsa a hankali. Oh shit. Ta faɗa tana mai miƙewa tsaye. Tabbas na yi kuskure, na aikata kuskure babba Da har na yi sake na bar shi ya koma Najeriya, yanzu me ya kamata na yi? Ta shiga tambayar kanta da kanta. Rashin sanin madafa ya bata damar ɓacewa daga gidan. James ya miƙe a wahalce, yana faman binta da tofin alatsi ne cikin zuciyarsa. Nigeria, Abdul ya shiga yi wa Goggo tofi babu ƙaƙƙautawa. Cikin ƙudurar Allah sai gashi ta sauke numfashi, amma idanuwanta a lumshe suke. Ya sauke ajiyar zuciya kafin ya ce da Mom, "Mom, ku koma gida ke da Goggo, ni zan zauna da Daddy a nan." Ba tare da ta tanka masa ba, kawai ta fice daga ɗakin, yayin da shi kuma ya kinkimi Goggo zuwa mota. Abdulkarim kuwa, kowa murna da farin ciki yake yi akan dawowar Abdulkarim, saɓanin shi da ake yi wa murnar saboda shi. Abi zaune saman kujera mai cin mutum ɗaya, ya kalli Abdulkarim da sai cika yake yana batsewa, ya saki wani lallausan murmushi, kafin ya ce, "Na ga kamar kai baka murna da ganin ahalinka." Abdulkarim ya yi yaƙin da ya fi kuka ciwo, kafin ya ce, "Ko ɗaya Abi, ina yi fiye da kuma." Abi ya sake murmusawa kana ya ce, "Ko ɗaya, wannan fuskar taka ta nuna min cewa dole muka yi maka. Abdulkarim, idan har kana ganin can ya fiye maka nan, to mun riga mun sallama musu kai, za ka iya komawa a yau ba gobe ba." Ya ɗago da kansa a hanzarce yana mai bin mahaifin nashi da kallo. "Abin da ka ji na ce, shi na faɗa, ba zan sake maimaitawa ba. Babu inda zan je Abi, ai nan ce ƙasata, ƙasarmu dai, domin kai ko kaɗan baka ɗauke ta a matsayin ƙasa ba." Abi ya bashi amsa da hanzari. "Ni fa ba ƙasar ce ba na so ba Abi, abu ɗaya ne da ke raye cikin ƙasar ba na so." Abdulkarim ya faɗa tamkar zai yi kuka. "Ni ma ba ƙasar ce na ce ba ka so ba, amma abin da ke cikin ƙasar ya fi mana ƙasar daraja, kima, mutunci da komai a wajena. Shi yasa na ce ka tafi ka bar mana mu ƙasar." "Ba zan iya ba," ya faɗa cikin rauni. "Mu ma ba za mu iya zama da wanda baya son abin da ke cikin ƙasar mu ba." Abdulkarim ya sake ɗagowa da hanzari, yana mai sake kafe mahaifin nashi da wani gigitaccen kallon. "Ka tashi min daga gabana," Abi ya ce. Babu musu ya miƙe tare da barin katafaren falon gidan. Kowace kusurwa ta gidan gani yake tamkar ta sauya masa, duk da babu wani canji da ya gani a tattare da gidan, sai dai ga mutanen gidan. Ya isa ga bakin wata ƙofa, ya saka hannunsa tare da murɗa ƙofar, sai kuma ya tsaya kamar wani mai tunanin wani abu. "Ka wuce ga matarka, domin yanzu ba lokacinmu ba ne, nata ne lokacin." Ya tuna kalaman amminsa lokacin da take ƙoƙarin barin falon mahaifin nashi. Ya saki hannun ƙofar ya juya zuwa wani sashe, ya soma bin wata ƙofa da kallo, ko tantama baya yi tabbas shine ɗakin da Fadman ke ciki. Ya ja tsoka tare da tura wata ƙofar ya shige ɗakin. Mami kwana 2 bata farka ba, duk iya ƙoƙarin da likitocin suke yi. Budurwar kuwa da ke jinyar mami ba ƙaramin ƙaguwa ta yi mami ta farka ba, domin a yanzu sai ta ji ta fi son cikar muradinta fiye da rayuwar mamin. Duk da dai ita ma mamin na da wata kyakkyawar nasaba da cikar muradin nata. Gwaggo kuwa har washe garin ranar bata farfaɗo ba, abin da ya sake ɗaga hankalin Mom kenan da su Afna. Mom zaune tana mai haɗa shayi domin karyawa, ta ji wayarta ta yi ƙara, ta miƙa hannunta ta ɗauka tare da kara wayar akan fatar kunninta. "Assalamu alaikum, Mom, ina kwana?" "Wa alaikumus salam, lafiya lau Abdul, ya kuka kwana? Ya jikin nashi?" Abdul Jalal ya amsa da lafiya lau Mom, ya jikin goggon? Mom ta ɗan numfasa kafin ta ce da sauƙi babu sauƙi Abdul, domin kuwa har yanzu goggo ba ta farka ba. Abdul Jalal da ke zaune ya miƙe tsaye tare da furta har yanzu fa kika ce Mom. Mom ta sake tabbatar masa da hakan ta hanyar furta har yanzu ba ta farka ba. Mom, dole ki yi wani abu, dole yau ki koyi wani abu. Abdul Jalal ya ce, me zan yi? Sanar da ni ko ma menene zan yi shi Abdul. Mom ta ce da sauri. To fa, shin menene Abdul Jalal ke ƙoƙarin koyar da Mom domin ya zama sillar farkawar goggo cikin sauri? Dama Abdulkarim shi ma yana da wani ɓoyayyen al'amari ne wanda su goggo da Mom ba su sani ba? Mun dai san cewa mahaifin Yungu ya tabbatar da cewa goggo ba za ta tashi nan kusa ba, sai bayan wasu kwanaki masu tsawo. Lallai akwai ta. Ku dai ku biyo ni, mu haɗe da ku a kashi na gaba domin jin yadda labarin zai kaya da kuma jin yadda za a ƙarƙare. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe Mutta Jalingo.
Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel Domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.